Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Nur Albi kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Nur Albi kashi na 6 mun tsaya ne a inda Kawu Sa'idu ya kira Anne ya sanar da ita wasiyar da baban Laila ya bari da cewa a aurar da Sa'ada wa Turaki, inda ta ce sun karɓa. Ku biyo mu don jin yasa ta kaya. Kamar yadda Hajji Anni ta sanar masa da bayanin komai da Kawu Sa'idu ya yi mata. Shiru ya yi, ya sake cewa komai, yana ta juya zancen a cikin zuciyarsa. Don kuwa babu wani sauran abin da zai iya faɗa a yanzu tunda Anni ta riga ta karɓi auren. Amma kuma duk da hakan zai karɓi auren ne nan takaita maganar. Zai karɓi auren amma ba don ya karɓe ta a matsayin mata ba. Zai karɓi auren don inganta rayuwarta ta hanyar bata ilimi mai kyau da zai iya ba wa 'ya'yan cikinsa inda yana da. Ya karɓe ta ne tamkar 'yan riko har zuwa lokacin da Allah zai ba wa aminin nasa lafiya, sai ya sauwaƙe mata a yi mata auren da ya dace wanda ya kamace ta na yaro kamar ta. Wannan shine abin da ya yanke wa kansa da maganar auren. Don kuwa baya jin har abada zai iya kallon 'yar da Mahmud da Zainab suka haifa a matsayin matarsa, macen da zai iya mu'amala ta daban da ita bayan ta uba da 'ya. Da wannan ya rufe maganar, aka fara shirin aure wanda babu ɓata lokaci aka sanya sati mai zuwa ranar Juma'a. Wasu irin kuɗin gaske aka aiko wa Momi da Kawu Sa'idu wanda ya kusa haukata kawunan dangin Momin. Suka so cinye kuɗin, da yake Kawu Sa'idu shi ma idanunsa a buɗe suke, ya ce babu wannan maganar. Shi ma dole a fitar da na dangin uba a basa, idan ba haka ba zai fasa ba da auren. Wani irin murmushin baka da lafiya Sajiya Karima suka yi masa. Alhaji Atiku kuwa jin abin da kawun ya faɗa ya sa shi kallonsa da kyau da hasaso irin dukan mutuwar da za su saka 'yan dabansu na siyasa su yi masa idan har ya kwatanta abin da ya faɗa ɗin. Ummu Jamila kuwa cikin ranta fatar saukar masifar da ta fi ta ɗan uwansa Muhammad ta yi masa. Momi da har lokacin zuciyarta na jin wani iri a al'amarin, kallon su ta yi jiki a ɗan mace ta roƙe su akan su ba wa kawun haƙƙinsa na matsayin uba ko don a samu albarka a wannan auren. Haka suka ba wa kawun Sa'idu kuɗin da bai taɓa riƙe irinsa ba a rayuwarsa. Haka ma takamaimai bai san me zai yi da su ba, kawai dai ya fi son ya karɓa ɗin don ko ya gama ganin zallar kwaɗayin abin duniya da son zuciya a lamarin dangin Zainab ɗin. Sabuwar rayuwa kawu ya buɗe a garin don kuwa tuni ya saka Abdullahi a gaba aka yi masa manyan ɗinkunan biki tare da huluna masu tsada da takalma har ma da turarurruka kawun ya siya. Da yake bai da rowa, har Abdullahi ya ba wa nasa kasan cikin kuɗin masu 'yar tsoka, wanda ya sa jikin Abdullahi ɗin ya kuma sanyi da al'amarin. Ya ji ba zai iya ɓoyewa ba, don haka ana saura kwana 2 ɗaurin auren da daddare ya nufi gidan Ummu Jamila don ganin Sa'ada, wadda ita kaɗai san za ta fahimce sa saboda kaf dukiyar ta gama rufe musu ido. Shi kuma ya kasa danna al'amarin saboda sanin auren Laila da Turaki kamar wani ɓoyayyen buri ne kuma alkawarin Abba, wanda duk ranar da ya tashi ya ga wannan sauyin ba zai ji daɗi ba, duk da ita ma Sa'ada ɗin ‘yarsa ce, amma kamar saboda mahaifiyar Laila yake son lallai Lailan ce za ta auri Turaki. Babbar sa'ar da ya ci a zuwa gidan Umma Jamila ba ta nan, suna gurin hidimar bikin da ake ta yi. Duk da Turakin ya sanar da cewa baya son a yaɗa don kada 'yan midiya su ji, amma zancen ya ɗan firfita saboda su kam su Alhaji Karami suna son a san wanda za su ba wa auren 'yarsu, suna son duniya ta san sun haɗa alaƙa da Abu Turab Turaki ko don matsayinsu da girmansu ya ƙara a idon jama'a. Lokacin da Andi Sa'ada ta ga Abdullahi shi ke neman ta, gabanta sai da ya mummunan faɗuwa. Take jikinta ya yi sanyi saboda ta san tabbas ko dai abbansu ko kuma Laila akwai wanda wani abu ya same sa. Shigowa ta yi da shi falon bakin gidan suka zauna, ta kawo masa ruwa. Tana kallon sa jiki mace, murya tana bayyana da damuwarta ta ce, "Yaya Abdullahi, Allah ya sa dai lafiya dai. Ni kam ganin ka ya sa jikina mutuwa." Ruwan da ta kawo masa ya ɗan sha yana ɗauke idanuwansa daga kallonta, ganin irin yadda ta sauya saboda zallar gyara da ake mata, ta yi haske sosai, ta yi fresh duk da ta rame, amma duk da hakan a idanuwansa ko a hakan bata kai Laila kyawu da haske ba. Aje ruwan yayi tare da ɗan kallonta kaɗan, cikin natsuwa ya ce, "Abba dai yana nan yadda yake, haka ma Laila tana nan da dama. Sai dai kam duk ta yi wani iri saboda kaɗaici da rashin ki, a hakan ma dai aikin gidan ya dawo kanta. Sai dai ba wannan ne ya kawo ni ba." Kallonsa Anti Sa'ada ɗin ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba, tana sauraron abin da zai faɗa. Ya fuskance ta da kyau yana tattaro natsuwa ya ce, "Maganar auren nan ne da za a ɗaura jibi. Na zo na faɗa miki."
Saboda na so daurewa na yi shiru, na kasa saboda Abba da Laila da make ɗin. A hankali ya zayyano mata burin Abba da babban ƙudurin nasa na bawa Turaki auren Laila, tare da sanar da ita asalin abin da ya faru ranar da ciwon na Abban ya rikice, saboda shi ma kamar yadda Momi ta ji komai ya ji komai. Ganin Momin za ta juya ta bar gurin ya sa shi barin gurin tun kafin ta gansa, ya fice daga gidan. Don haka ya ɗora da cewa, Sa'ada, ke kaɗai ce gatan Laila a yanzu, babu wanda yake nuna ya san da ita bare damuwa da rayuwarta. Ke ce gatanta a yanzu da Abban da yake kwance, ke ce uwa kuma uba gare ta, haka ma 'yar uwa. Idan kika yi auren nan kika tafi a matsayin Laila, da wace daraja Turakin da mahaifiyarsa za su kalle ki? Haka ma Abban duk ranar da ya tashi da wace darajar zai kalle ki da Momi? Haka ma babban abin da yake faruwa shine Turaki ya sa a haɗa takardu da komai na tafiyar Abban, za a ɗauke sa daga nan zuwa wata ƙasar, kuma an sanar da Momi ta aminta da a tafi da shi ɗin. Don haka bayan aurenki bana tunanin Laila tana da sauran abin da ya rage a nan bayan kunci. Ni dai abin da yasa na zo na faɗa miki gaskiyar lamarin, saboda ko me zaki yi kar ki manta da 'yar uwarki dan Allah. Kamar yadda kika ɗauko tallafar rayuwar marainiyar Allah, ki ci gaba da tallafa mata dan Allah, kar ki bari ta shiga wani mummunan halin da yafi wanda take ciki. Saboda ni dai da an tafi da Abba zuwa na gidan nan na san ya ƙare, tunda dama ɗawainiyar Abban ke kai ne. Dogon numfashi da ta sauke ne ya sa shi dakatawa, yana sauke nasa numfashin shi ma kafin ya kalle ta. Ganin yanayinta ya sanya shi miƙewa yana kallon agogo. Gwara ya tafi kafin Umma Jamila ta data tadda sa gidan. Har dai idan ta san abin da ya kawo sa, da babu shakka sai ta ari hauka ta masa mummunan wulaƙanci. Bayan tafiyar Abdullahi, Sa'ada na shiga gida ta fara haɗa kayanta, don ko ta yanke shawarar komawa gida a yau ɗin, gwara ta koma gida kawai a ƙarasa komai a can. Ko da Ummu Jamila ta dawo a gajiye take, shi yasa ko da Sa'ada ɗin ta yi mata maganar komawa gida bata kawo komai a ranta ba, ta sa direba ya kai ta. Don dama gobe za a mai da Sa'adan gida, saboda gobe su Hajji Anni za su iso. Don haka kai tsaye ta sa aka mai da Sa'adan gida da maraicen, ta buga mahajiyar da suka ɗauko ta musamman don gyaran amarya waya cewar su bi Sa'ada ɗin can gida a ƙarasa a can yau da goben. Ko da ta iso gidan tsit kamar ba hidimar biki ake ba, Momi na falo da baki suna magana, ta shigo a natse fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ƙaraso gabansu cikin girmamawa, ta gaida su tana kallon Momi da take kallonta tana yaba kyawun da ta yi ta ce, Momi, kina ta kallo na, na sauya miki ne? Murmushi Momin ta yi tana cewa, dan sauyi kin sauya kam, kamar ba Sa'ada ba, wannan Hajiya Sa'ada Shuwa Arab ce. Dariya bakin Momin suka yi suna yaba gyaran na Sa'ada da ke bayyana a fili. Ɗaya ta ce, Momi, ko za ki bani lambar mai gyaran nan saboda auren Sana da zai zo ƙarshen watan nan? Na ga ta iya gyaran amare, gashi Sa'ada sai wani irin ƙamshi take yi mai daɗi. Kai tsaye ɗaki Sa'ada ta wuce, inda ta tarar da Laila a ɗakin ta zaune tana ninke kayan wankin da ta yi na tarin tsofin kayan Sa'ada da aka baci aka ce gashi nan ta rinka sawa can gidan idan Sa'ada ɗin ta je da ita, don kar ta ringa saka tsofaffin kayanta da suka gama koɗewa. Tana ganin Sa'ada ta ji wani irin sanyi na farin ciki har sai da fuskarta ta bayyanar da hakan. Fararen idanuwanta akan Sa'ada ɗin ta buɗe baki ta ce, Anti Sa'ada, kin dawo tun yau ne? Ƙarasuwa Sa'ada ta yi gabanta, fuskar ta ɗauke da murmushi, tana kallon kayan da Laila ɗin ke ninkewa ta ce, Me yasa za ki yi wankin kayana tunda bana nan ma ba sakawa zan yi ba? Kallon kayan ta yi tana ƙarasa naɗa rigar da ke hannunta ta ce, Jiya Ummu Jamila ta zo suka bani ita da Momi, sun ce da ni zaki je na rinka sakawa a can. Shiru ta yi ta da sauke kai tana jiran abin da Anti Sa'ada ɗin za ta ce, ko tana buƙatar kayan nata ne. Shiru Anti Sa'ada ta yi cikin ɗan takaicin yadda idanuwansu Umma Jamila ke rufewa akan komai. Ko da za ta tafi da ita a matsayinta na wadda za ta aure mai hali, ya kamata a ce an ɗinka mata ko kala biyu ne na tufafi, amma shine za a bata tsofaffin kayan da ita ta kashe ta je da su. Wani murmushin takaici da baƙin ciki ne ya kubce mata. Ita yanzu sun kore mai aurenta da ƙarfi da yaji saboda za su yi yaudara da ita. Gashi yanzu za ta tashi a babu tun da bi babu ta kama ta. Kallon Laila ta yi ta ce, aje kayan ba za ki da su ba, za a baki wa'inda za ki rinka sawa idan mun je. Ba musu ta aje kayan tare da ɗagowa ta zuba Anti Sa'ada ɗin idanuwa. Tana kallon sauyawar da ta yi tare da taya ta farin cikin auren da za ta yi ɗin. Babu babban farin cikinta irin tafiya da za ta yi da ita, don kuwa ita kanta da kanta ta san gatanta ya kusa ƙarewa, kanta ya kusa juyewa saboda abubuwan da take yi wani lokacin. Akwai gyaran yamma da ake mata, don haka ko da masu gyaran suka zo, Laila ta sa suka yi mawa ta ce, ku yi ma ƙanwata ga ta nan ita ma ta ɗan sauya tunda da ita za ni. Momi dai bata ce komai ba, ta ƙyale aka yi wa Laila.
Saboda lallaɓa Sa'ada da suke yi a samu a yi auren tukunna. Fes aka yi wa Laila wata irin dilka da wankan lalle tare da wasu gyaran da fatarta ta amsa a take, saboda tana da hasken fata sosai. Haka ma ta fi Sa'ada fata mai taushi sosai. Shi yasa gyaran a take ya rinka shiga jikinta, ta yi ɗan shar da ita. Abdullahi da ya shigo ya ido huɗu da Laila, tsinkewa yawunsa ya yi yana ɗauke kai, zuciyarsa na basa ƙwarin gwiwa da tabbacin ana gama bikin Sa'ada zai bayyanar da kansa a manemin auren Laila ɗin. Ya san kuma za su basa tunda neman kai su Umma Jamila suke yi da ita, ko kuma ya lallaɓa kawu Sa'idu kafin ya koma ya basa aurenta, ba sai ma Sa'ada ta tafi da ita ɗin ba. Washe gari da safe, bayan an gama gyaran su, masu gyaran sun tafi, Ummu Jamila tare da Hajiya Karima suka iso gidan da wasu irin kaya na alfarma da aka ɗinko wa Sa'ada ɗin, wasu manyan lace ne da suka sha maƙudan kuɗi tare da gyalensu da takalmi. Aka bata ta shirya ta fito fes a amarya, sai kamshi take zubawa. Kallon Laila da ke zaune gefe tana kallon ta ta yi, ta saki murmushi, jikinta a mace, tana jin ina ma aurenta ne na gaskiya da amana za a yi, da ta yi farin ciki, saboda ita kanta tana son ta yi auren don ta tallafa wa rayuwar Laila ɗin, amma wannan aure ne da ake shirin ginawa kan yaudara. Fitowa ta yi riƙe da hannun Laila da ke sanye da doguwar rigar jallabiya sabuwa navy blue da Sa'ada ɗin ta bata ta saka, kanta naɗe da gyalen abayar, idanuwanta ko kwalli babu, babu komai akan fuskarta sai asalin zallan kyawunta da Allah ya bata, duk da babu wata walwala ko sakewa a fuskar tata, wanda kuma hakan ɗabi'arta ne tunda a haka ta taso ba walwalar. Kallon Hajiya Karima ta yi kafin ta tsayar da kallonta kan Laila da ke raɓe bayan Sa'ada ɗin. Ta buɗe baki za ta yi magana, Ummu Jamila ta tare ta da cewa, kar ma ki yi wahalar magana, bar ta ta je da ita ɗin, dan taurin kan Sa'ada ni har tsoro yake ban, yadda kika san kafiran farko haka take da taurin kan tsiya akan wannan mai kama da yar tsanar. Shiru Hajiya Karima ta yi tare da ɗauke kai daga kallon inda suke ɗin, ta kalli Momi da ke zaune tana kallon su Sa'ada ɗin, ita ma ta ce, ga ta nan gurin gaida uwar mijinta da suka iso yau za a kai ta. Ummu Jamila ce ta karɓa zancen da cewa, ga abinci da su komai can a mota duk an saka. Miƙewa Hajiya Karima ta yi da yake ita za ta kai ta, bayan Ummu Jamila ta sake bin jikin Sa'ada ɗin da turarurrukan Amarya KB Global Enterprises. Suna fitowa suka shiga babbar CRV ɗin Hajiya Karima. Direba ya ja su zuwa masaukin Anni wadda ta iso ranar tare da jama'ar ta su biyu. Wani babban makeken guest house ɗin Turaki da ke garin suka sauka. Tun a gate Sa'ada ke kallon ko'ina zuciyarta a sanyaye har aka bar su suka ƙarasa harabar gidan suka yi fakin suka fito. Kallon Laila da kanta ke sunkuye cikin sanyi Hajiya Karima ta yi kai tsaye tana cewa, kwaso kayan abincin ki ɗauko da kyau, kar ki barar da su ko su hargitse. To, ta ce a natse tare da ɗaukan kayan abincin tana bin su a baya. Wani babban falon da yake a tsare da komai na irin rayuwar Turawa aka yi musu iso suka zauna kan milk and golden royal set da ke falon. Banda Laila da ta tsaya da kayan abinci tana jiran a faɗa mata inda za ta aje. Kafin su yi wata magana, ƙamshin turaren Hajja Anni ya fara iso musu kafin ta fito cikin doguwar jallabiyar Kuwait baka mai faɗi sosai, kanta yana da mayafi mai ɗan girma sosai wanda ya saka hasken fatar da take da shi fitowa sosai. Duk da tsufa da manyanci, amma komai nata a natse yake. Fuska ɗauke da ɗan murmushi take ƙarasowa tana kallon su. Ta iso ta zauna kan tusita tana amsa gaisuwarsa a mutunce, musamman Sa'ada wacce ke zaune gefen Hajiya Karima ɗin. Sauka idanuwanta suke kan Laila da ke tsaye har lokacin ɗauke da kayan abinci. Dukkanin hankalinta da idanuwanta zuba wa Laila su ta yi, saboda ba shakka fuskar Zainab take gani akan fuskar yarinyar. Babu abin da ta baro na Zainab face yanayin jikinsu da ya bambanta, ita siririya ce, Zainab kuma ba siririya ba ce. Amma kamanninta da mahaifiyarta sun yi nauyi sosai. Take ta ji ƙaunar da take wa Zainab ɗin kafin rasuwarta ta dawo mata sabuwa fil akan Laila. Da mamaki kan fuskar ta ce, wannan 'yar Zainab ce, ba sai na yi tambaya ba. Hajiya Karima wani juyi ta yi tare da yi kamar bata ji ba, ta sake dasa sabuwar gaisuwa da barka da hanya kafin ta ce wa masu aiki da suke kawo musu kayan tarba su karɓi abincin. Suna karɓa ta kalli Laila za ta yi magana, Anti Sa'ada ta riga ta cikin natsuwa ta ce, Laila, ki zo ki gaida mutane. Sabo ne da ta saso a cikinsa na idan ba umartar ta aka yi da abu ba, ba ta yi saboda kaucewa laifi da matsala. Shi yasa bata ƙaraso ta gaida Annan ba sai da Sa'ada ɗin ta yi magana. Ta ƙaraso a hankali cikin natsuwa ba tare ta kalli Annan ba ta gaida ta da muryarta da ke yankewa. Kasa riƙe mamakin ta Anni ta yi, ta kai tattausan hannunta ta kamo hannuwan Laila. Cikin tsananin kulawa ta ce, wannan 'yar Zainab ce ko? Eh, ita ce, Sa'ada ta faɗa kanta a ƙasa. Hajiya Karima kuwa kasa haƙuri ta yi ta miƙe tana cewa, bari mu je mu kai wani saƙon sai in dawo mu ɗauki Sa'ada ɗin daga baya idan ta gama gaida ki. Cikin kulawa Anni ta ce, ba damuwa, ku je tun da za ku dawo sai na sake gaisawa da Laila ko?
Ta faɗa tana kallon Lailan, wanda har lokacin ita dai bayan gaisuwa bata ce komai ba, kanta na ƙasa, wanda ya sa Anni fahimtar kamar Laila na da matsala ko damuwa, saboda sanyinta da rashin kuzarinta ya yi yawa. Sa'adar tafi kowa farin cikin tafiyar Hajiya Karima da Laila, tana ganin Hajiya Karima ta ja Laila sun tafi, saboda kar su ba da damar da Anni za ta ƙaunaci Laila. Shi Turaki ba sa ma maganarsa, don sun san ba zai taɓa ganin Laila ba, sai dai idan ya ganta wata rana a gidansa a cikin 'yan aiki. Ajiyar zuciya mai sanyi Anti Sa'ada ta sauke tare da ɗan ɗagowa kaɗan, tana son magana amma tana jin nauyi da fargaba, sai ga saƙon zuwan Kawu Sa'idu ya iso, ana neman isan shigowa da shi. Wata irin ajiyar zuciya Anti Sa'ada ta sauke, saboda tabbas wannan zuwan nasa wani aike ne daga Ubangiji. Kallon Fatti Anni ta yi kai tsaye ta ce, a ƙarasa da shi daga ciki, ga masu Sa'ada a nan, a shigo da shi. Juyawa Fatti ta yi ta koma can harabar gidan, ta yi masa iso ya biyo ta daga baya har zuwa cikin falon. Ya ɗan durƙusa yana gaida ta cikin mutuntawa, saboda ta girme masa sosai, ga ta kuma tamkar uwa. A mutunce cikin kulawa ta ce, Malam Sa'idu, kai ne da kanka ka zo, baka bari Turakin ya je gurinka da kansa ba? Murmushi ya yi yana zaunawa kan kujerar one seater da ke nesa da Annin yana cewa, a'a ba komai ai, ni ma ai ba ma maganar komai ce ta kawo ni ba. Na zo yi miki barka da zuwa ne tunda an jima sosai ba a haɗu ba. Allah dai ya ƙara nisan kwana da lafiya da kwanciyar hankali. Ana ɗawainiya sosai da kashe dukiya. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa, ya bar zumuncin da aka yi wa. Don kuwa duk ranar da Allah ya tashi kafaɗin Mahmud sai ya yi ƙwallon farin ciki da wannan al'amarin, saboda ku rufe asiri ta ko'ina tare da ɗawainiya da iyalinsa. Katse sa'anni ta yi da cewa, wannan duk yi wa kai ne, ba komai ba ne. Allah dai ba sa lafiya ya kuma sanya alheri a cikin lamarin. Amin amin ya Allah, kawu ya faɗa da hanzari yana ɗan kallon Sa'adar ta gaishe ta cikin girmamawa. Ya kalle ta da kyau cikin ɗan mamaki ya ce, wannan Sa'ada ce ko kuwa? A sanyaye ta ce, ni ce kawu. Kasa shiru yayi da mamaki da ɗan takaici, duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa a gaban Anni ya ce, da wa kika zo? Me kika zo yi? Ke da za su tafi da ke jibi? Kuma menene ma na zuwan yanzu? Sun kuyar da kai ta yi cikin tsananin kunyar kanta da baƙin cikin halin dangin mahaifiyarta. Anni ta yi murmushin manyance ta ce, zuwa suka yi gaida ni, ba kuma illa ba ne hakan. Tare suke da 'yar gurin Zainab, wato Zainab. Gyaɗa kai yayi yana jinjina lamarin dangin Zainab da ba su da lissafi ko ɗaya. Ɗan ɗagowa Sa'ada ta yi cikin zurfafa kalami da natsuwa ta kalli kawun ta ce, kawu, ina da maganar faɗa akan. Cikin wani irin sauri da waskewa kawun ya katse ta da cewa, to ina suka tafi da ba za su taho ku koma haka ba tunda kun mata barka da zuwa? Kallon mamaki Sa'ada take wa kawun, ganin yadda ya yi saurin katse ta kamar ya san abin da za ta faɗa. Ko kuwa shi masu Ummu Jamila sun siye sani an shafa masa kuɗi. Shi kuwa kawun sanin rashin arziki irin na dangin Zainab ya sa shi katse Sa'ada ɗin don bai san me za ta faɗa ba a gaban surukar da ba a riga an ɗaura aure ba, ta je ta zubarwa da kanta da shi da ɗan uwansa mutunci, tunda su dangin uwarta akan kwaɗayi ya ga alamar ba kalan mutuncin da ba za su zubar ba. Sake yunkurin magana ta yi, ya banko mata irin mugun kallo yana ƙoƙarin miƙewa yana yi wa Anni sai an jima zai tafi. Kallon Sa'ada da idanuwanta suka sauya ta yi da kyau, ta ga alamar da akwai damuwa, sai ta kalli kawun a natse ta ce, kaga Malam Sa'idu, ko ma ka zauna, yarinyar nan magana za ta yi da kai, da alama kuma akan auren nan ne. Allah ya sa ba dole a cikin al'amarin. Ajiyar zuciya ya sauke yana komawa ya zauna a zuciyarsa fal da takaici. Don ko idan har yarinyar nan ta buɗe baki gaban Anni ta ce ba ta son auren Turaki, wallahi sai ya mata dukan mutuwa ta bi sawun mahaifinta asibiti. Dan iyakar zubar da kima da mutunci ta zubar masa. Idan hakan ta faru kuma a gaban Anni yarinyar nan za ta shimfiɗa wannan rashin ɗa'ar. Kallon Sa'ada Anni ta yi a hankali, ta yi hankali kwance a natsa ta ce, menene damuwar Sa'ada? Auren ne ba kya so? Za su yi miki dole ne ko kuwa? Zazzaro idanu Sa'idu yayi yana kallon Sa'ada don ta kallo sai ya samu damar mata gargaɗi ko ta ida ne, amma ta ƙi kallonsa. Kai tsaye ta gyaɗa kai tare da sauke kallonta ga kallon da Anni ke mata ta ce, ba ni Abba ya ce ba, Laila ya ce. Ɗan shiru ta yi na minti ɗaya kafin ta haɗiye hawayen da suka ciko idanuwanta, tana ƙara ba wa kanta ƙwarin gwiwar magana ta ce, su Ummu Jamila ne suke son sauyawa da ni, amma Abba Laila ya ce. Kasa ƙarasawa ta yi saboda siririn kukan da ya zo mata na karyewar zuciya. Dan kuwar har ga Allah da ita ɗin aka ba da da ta yi farin ciki, amma kuma ba za ta iya auren wanda ba ita ɗin aka ba sa aurensa ba. Kamar haramci take kallon hakan a kanta, shi yasa ta kori shedan ta danna komai ta faɗa gaskiya. Wasu manya-manyan ajiyar zuciya kawu Sa'idu ya ringa jerowa a ɓoye, yana ɗan goge zuban da ta tsatsafo masa a goshi cikin dubara, don duk ya gama katsewa.
Da bijirewa auren Sa'ada za ta yi ta wulaƙanta zumunci da mutunci da Anni ke gani nashi. Shi Turakin ba a maganarsa saboda ya san ko a haka matar da auren ba lallai suna gabansa ba. Anni kuwa wani irin kyakkyawan murmushi mai sanyi ta saki tana kallon Sa'ada ɗin cikin tsananin burgewa da yabawa da hankalinta da ta yi. Sai ma ta ji Sa'ada ɗin ta shiga ranta ita ma. Don haka ta kalli Sa'ada ɗin a natse ta ce, "Me yasa za su sauya Laila bayan da ita ɗin da ke duk abu ɗaya ne?" Shiru Sa'ada ta yi, bata iya cewa komai ba saboda a bayyane yake ba sai an faɗa ba. An san Laila ba ta da gata, ba ta da wanda ya tsaya mata sai Allah. Wani murmushin Anni ta kuma saki kafin ta kalli Kawu Sa'idu ta ce, "Malam Sa'idu, ka ji abin da yake faruwa." Cikin takaici da baƙin cikin hali irin na zuri'ar su Umma Jamila ya ce, "Tabbas dama Zainab da danginta ba za su taɓa bari Laila ta yi rayuwar da kowane ɗa mai ‘yanci zai yi ba. So suke yadda ta taso a wahala ta ƙare a wahala. Shi yasa gashi nan masifarsu da rashin imaninsu ya haukatar da ita. Ƙwaƙwalwarta ba ta cika lafiya ba. Yarinya ta koma kamar mutum mutumi. To gwara da na ji wannan zance, don kuwa wallahi ita zan ɗaura wa aure. Dukkaninsu sun daɗe kwaɗayi bai gama kashe su ba, don na san manufarsu ta auren. Ke ma na fasa tafiyar, ba zan tafi ba sai na aurar da ke. Ga duk wanda na samu zan ga uban da ya fi ni iko a kanku cikinsu." Thomas, kallon mu da sauraron mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na 7. Sai ku biyo mu a kashi na 8 don jin shin za a ɗaura auren da Laila, kuma Kawu Sa'idin zai aurar da Sa'ada ga duk wanda ya samu.